Za ka gane shi?
In kin ganki za ki gane shi sosai, amma sai in kin ganki dole.
To ai matsalan kuma ka ce sai ka gan shi. Gashi kuma yanzu ba lalle ba ne ka sake ganin shi. Kaga ko idan baka sake ganin shi ba, ya zama lalle kai mu riƙe ka har lokacin da zai fito.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, ayi sauka dubu.
Musa, babu wani abu da ka sani ko ka ji game da shi wanda zai iya ɗan ba mu clue wajen bincike?
To shikenan. A nan Zoo Road gurin Yunusa mai Indomi. Eh, gurin Yunusa mai Indomi Zoo Road ba? To shikenan. Shikenan ba da. Aha.
Lafiya, lafiya. A lafiya Alhaji.
Ya ake?
A lafiya ruwa.
Lafiya.
Idan dai har ya kira joint, to that means gurin zuwansa kenan akai-akai.
Yallaɓai, ina ganin kamata ya ce mu je mu kai su mana ko Allah ya sa mu dace a kama shi.
Ba lalle ba ne mu iya samun shi a yanzu, saboda ya tabbatar da cewa ya yi kisan kai. So ba zai taɓa fitowa fili ba. Dole ne na san zai ta wasan ɓuya, yana sa ido a kan wannan case ɗin har zuwa lokacin da zai yi tunanin case ɗin ya mutu, sai ya fito ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum. Kai, Musa, ina fata dai ka karɓi lambar wayarsa.
Ranka daɗe, haka ne, ka ɗauki number ka jikin receipt.
That's very good. Grace, ciro mana wayan nan.
Yes, sir.
Idan muka kunna ta muka yi dialing number, wataƙila sunan shi ya fito, asalin original sunan shi, wataƙila ita ta yi saving. Kuma je reception ɗin. Wayar a kashe take. Gaba ɗaya ya tsara komai ne, ya yi kuma taka tsantsan wurin aikata abin da ya aikata. A tunanin shi ya gudu, ya sha. To wallahi duk inda ya shiga sai mun fito da shi.
Ranka daɗe, a yi saukan Kur'ani, a yi karatu.
Shut up!
A nan ɗin? Zan kama ruwa.
Move!
Abeg, please. Ẹ lọ fún wa ní ọ̀nà ṣe bọ́. Kana so wa tule ke do di ma so kan si mai kina ga.
Za mu tafi da Musa har sai mun gama bincike, za mu tsare shi.
Yallaɓai, ai haka.
Dole ne a yi haka, saboda tana iya mu rasa gayan nan. Idan kuma muka rasa shi, ba mun rasa shi ba ne sai don rashin sanin asalin sunansa. Ba kuma wani ba ne ya sa muka rasa asalin sunansa face Musa. Saboda haka shi ne tushen matsalar, dole ne mu tafi da shi.
Yallaɓai, na san yayi sakaci.
Babu maganar ya yi sakaci ko bai sakaci ba. Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ya ba sai mun tafi da shi. Tabbas yana iya yiwuwa akwai wani magana da ya sani mai muhimmanci amma ya ɓoye mana. Kaga amma idan muka tafi da shi can dole ne zai gaya mana asalin zancen.
Ranki daɗe oga. Wallahi tallahi baki san komai ba, baki sai a sase sai ni komai wallahi kada sa ni a masifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Musa,
Oga sir.
Yanzu a cikin mutanen nan za ka iya gane shi? In ka san ba za ka gane shi ba ka gaya mana.
Eh, haka ne, ta siya waya ne Indomie, guri mai Indomie.
To ka tabbatar, in ka tabbatar idan ka gansu za ka iya gane shi. Ko kana ganin idan ka fita, idan ya ganka za a samu matsala?
A, ita bai sai gane ta ba.
A ba haka zai gudu ko?
In te ganta in tana nan sai gudu.
To shikenan Isa, abin da za a yi, ka fita ka je ka fara tambaya tukunna. Idan ka tambaya sai ga me kamata kai a yi akai.
Okay sir.
Ina fata ka fahimci ni.
Okay sir.
Jika. Kai in ka je kana jin saboda idan an bar shi ya fita da akwai matsala.
Haka ne gaskiya.
Ka idan tsari zai gane akwai matsala. Kuma wanne ba ma so fahimta.
Tabbas haka ne.
Ina fata ka fahimci ni.
Haka ne. Okay sir.
Shi ne buƙata.
Okay sir.
Jika.
Okay sir.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri, Amatullahi tawa, Amatullahi.
Ta ci mai gida. Dara ta ci mai gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Lafiya ƙalau.
Allah ka ne Yunusa?
Eh, ni ne.
Allah ni ɗan sanda ne. Ina tare da abokan aiki na a cikin mota. Dan Allah muna neman wani ne.
Wani? Waye kenan?
Sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta.
Jabir Hassan Ɗanbatta. Kai, ai ban san shi ba. Cewa ai ma ya san ni?
No. An ji shi ya ɗaga waya yana waya da wani ne yana ce mai maɗu a gurin Yunusa mai Indomi.
To kuma yalla bai wanda abinka ni faɗan ƙasa ne. Kuma ni nan da kake gani mutane daban-daban da ɗan maƙera da ɗan baduku da ɗan waye duka haɗuwa ake yi da fari da ja a nan gurin a ci abinci, ba sai na san sunan kowa ba. Eh? Saboda haka ya zan yi san cewa wani Yunusa ko kuma wani wane ne da sauransu. Ba zan sani ba wallahi.
Ya kamata ka sani, idan muka gano cewa ka san shi, to gaskiya ba za ka je daɗi ba.
A yalla bai, ni fa ɗan ƙasa ne, ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi. Yaya za a yi mutum ni ban san shi ba, ko kisan kai yayi, kisan kai dai. Ai ba ni na ce je ba. Tunda dai mutanen da suke zuwa nan ba za ka san sana'ar mutum ba tunda ba rubuta ake a goshinsa ba. Nan sa Ali Gumzan ban ya fi wata 7 yana zuwa nan, ban sai daga ƙarshe ma na san sunansa. Wallahi daga ƙarshe aka gaya min ma ashe ma ɗan uwan ɗayan ne, duk ban sani ba. Ka gani? Saboda haka wallahi ban sani ba yalla bai. Ban san shi ba.
Ok, to shikenan. Na gode malam.
Musa, da alama za a yi nasara.
Insha Allah.
Eh, dan na ga gashin ya taho, tun na ga ya ɗan jima ko kuwa?
Yana iya zuwa.
Yawwa. Isa.
Ranka dai daga nan alama wancan mai Indomie ɗin bai san shi ba.
Ka tabbatar kuwa?
Domin na duba ciki ma ban ga kowa ban ba mai aikin shi ba. Kuma har razan da shi ne ya kama, amma duk da haka dai na ga alaman gaskiya bai san shi ba.
To shikenan, karka damu. Za mu je mu ci gaba. Isa, Musa, karka damu.
Keriya ne. Ta gansi ta karɓi wani abu. Oga, Oga Alaroro. Oga Alaroro, atini bai ni kolo kurube. Oga sa so mi so.
Ya zama dole dole sai mun binciko mun san wace ce. Saboda sanin wace ce ita shine zai ba mu clue da za mu yi bincike a kai. Tana iya yiwuwa ta sanar da wani inda za ta je, sannan gurin wane ne za ta je. Grace.
Yes, sir.
Je ki ɗauko mu waya.
All right, sir.
Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah
Amatullah.
Amatullah baiwar.
Hello? Amatullah.
Ba Amatullahi ba ce. Sunana Ismail, ɗan sanda ne daga Police Headquarters. Mun ga numban ka ne a cikin wannan wayar. An yi saving numban da Yaya Sabiu.
Eh, ni yayanta ne, dan Allah tana ina, me ya faru da ita?
To alhamdulillah. Dalilin da ya sa dama na bugo maka waya kenan domin sanin waɗannan abubuwa.
Da Allah za ka iya zuwa ka same mu a nan a police headquarters.
Ok, to gani nan. Yanzu zan zo.
Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan.
Hello, Baba. Yanzu aka kira ni da wayar Amatullah daga ofishin 'yan sanda na 'yar Akwa. Ba su gaya min ba, sun dai ce in zo yanzu. Eh, yanzu haka ma gani a bakin titi ina neman a daidaita sahu. To, amin insha Allah. Yallaɓai, me ya faru da ita?
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu. Ta rasu baka ce yallaɓai.
Kwarai da gaske. Allah ya wa Amatullahi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya ta rasu? Bige ta akai da mota?
To wannan shine abin da muke so mu binciko, mu gano garin ya aka yi ta rasu. Amma yanzu dai maganar da nake gaya maka an samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Hotel?
Kwarai da gaske an samu gawarta a ɗaya daga cikin ɗakunansu.
Me zai kai Amatullah hotel?
To wannan abin da muke bincike kenan mu gano. Amma a iya saninka kana ganin akwai wani wanda ka sani wanda za ta iya zuwa gurin shi a hotel ɗin?
Babu. Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai zan iya ganin ta don saboda ina so in tabbatar da ita ɗin ce ba wayar ta ce ta shiga hannun wata ba.
Gida ɗaya kuke zama da kai da ita?
Eh, gidanmu ɗaya.
Yaushe when last ka ganta? Yaushe ne ganin ka da ita na ƙarshe?
Tun jiya da ta ce za ta je gidan su ƙawarta, ba mu sake jin ta ba ko ganin ta har kawo yanzu da nake gabanka. Don kiran da ka yi min ma na dawo daga ofishin 'yan sanda na Hotoro Division akan report ɗin ɓatan nata.
To kaga ya tabbatar da cewa ita ɗin kenan. Tunda ita ma wannan ta mutu ne tun jiya amma ba a gano mutuwar ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai a kai ni in ganta.
Kar ka damu, za mu kai ka ka ganta domin mu tabbatar da cewa ita ɗin ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amatullah ta yaudare mu. Yarinyar nan ta yaudare mu.
Amatullahi ba ta yaudare mu ba. Ban yadda cewa za ta yaudare mu ba.
To, ta je ɗaukar karatu ne kenan a hotel, ko? Abin da ke so a ce kenan. Ta tafi ta yi ɗaukan karatu. Shi kawai ke so a ce a tsaya a nan.
Ko ba ɗaukan karatu ta je yi a hotel ba. Amma ni na san cewa ba abin da kake tunani ne ya kai ta ba.
Wannan mun nake na bani mamaki wallahi tallahi. Duk lokacin da aka zo ana yin magana in an yi nan sai ki nan, in an yi nan sai ki nan. Ga dan uwanta abin da ya faɗa. Da kanta fa ta je tana lalibe tana tambaya, ta tambayi ɗaki mai lamba 8 an nuna mata kuma ta shige ciki. Ba fa kama ta aka ƙarfin sai aka kai ta ba.
Malam Amatullahi ba za ta kai kanta hotel ko ta kai kanta inda za a kashe ta ba. Wallahi ba za ta yi ba.
To kai ta aka yi kenan, shaƙe ta aka yi ta kenan. Shine dalilin da sa kike faɗa wannan maganar ko? Kullum ke tunanin kenan abin da ke faɗa kenan. Gashi yarinya ta zo ta yi bayani, ta ce ta ji tana waya. Kin ce ke biki yadda ba, kin kawo wasu bayanan ki daban. To kuma yanzu ga wannan bayan da shi ya zo da shi, ga inda ya je ya gani ga abin da aka faɗa. Wannan shi ma baki yarda da shi ba?
Malam, na san irin tarbiyyar da na yi wa 'yata. Na san tarbiyyar da na bata. Wallahi ba za ta aikata haka ba. Akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai duk ba wannan magana ce tafi muhimmanci ba, batun karɓo gawarta a zo a yi mata sutura shi yafi muhimmanci.
A ina? A mata sutura ina? Na ce a mata sutura ina?
Baba to a ina za a yi?
Oho, ku ka sani.
Me kake nufi da a ina za a yi mata sutura?
Ba za a kata da gidan ba. Ni na yadda da cewa yarinyar nan shekara da shekaru irin tarbiyyar da muka bata, na sani irin tarbiyyar da muka bata, nutsatsi yarinya ce mai hazaƙa tana kuma da nutsuwa. Amma wa'annan abubuwan da suka je suka rinƙa yi da Nadiya, wa ya sani? So nawa suka kulla, so nawa aka yi ta hotel din, so nawa aka bata kuɗi, 200 200, so nawa aka bata je, ba mu sani ba. Sai yanzu kuma wannan haka ta faru. Kuma ku zo ku magana mana waya ɗauko ta zuwa kata nan, waya zuwa mata wanka a nan gurin. To ba nan gidan ba.
To ina za a kai ta? Kana da wani gidan da ya wuce gidan ubanta?
Ina gidan ubanta? A'a. Ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba. In dai ya ce ta wata nan gidan, na yadda ba ta mutu a hotel a iskanci ba.
Saboda haka ku je can ku nemi inda za ku je ku kai ta, ku je ku mata jana'iza ba na gidan ba. Ba abin da ya dame ni, ba za ka kawo ita na zo abin jana'iza nan gurin ba. Na kuma gaya muku.
Umma, ki daina kuka. Dole a nan gidan za a kawo ta, a yi mata sutura. Gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 'yan sanda, za a yi rubuce-rubucen da za a yi don mu samu damar da za mu je asibiti su ba mu gawarta.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, baiwarka ce, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sabiu ne.
Sabiu a gari, kai ne haka da sassafe baka yi waya ba. Lafiya na ganka haka?
Amatalla ta rasu.
Ta rasu?
Wallahi Allah, yanzu ma zuwa ne za mu je asibiti mu ɗauko gawarta, shine na zo. In tafi da motar ka dan Allah.
Dama ba ta lafiya ne?
Allah ya koda ya kashe ta a gari.
A kashe ta kamar yaya? Wa ya kashe ta?
Zan baka labarin, je ka fito mu je dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah,